Tsaro ya fara da ido ba bindiga ba. Yawancin hare-hare ba sa faruwa kwatsam, ana ganin alamu tun da wuri. Unguwa ya kamata ƙirƙiri ka'idar idan ka gani ka faɗa. Motsi marar kyau da dare, tarurrukan sirri marasa ma'ana, canjin halayya kwatsam ga matasa. Sai na huɗu, kada mu raina ƙarfin mata a tsaro. Mata suna ganin abin da maza ba sa gani a wasu lokuta. Sai kuma na biyar, baƙo ba maki ba ne, amma ba a sakaci. Addini ya koyar da mu karɓar baƙi tabbas, amma hankali ya koyar da mu yi bincike a kansa. Duk sabon mazauni a san asali, a san sana'arsa, a san wanda ya kawo shi, wanda ba tsangwama ba ne, kariya ce. Sannan na takwas, tsaro ba aikin dare kaɗai ba ne. Laifi yana girma da rana, amma yana fashewa cikin dare. Saboda haka a kula da tarbiyya, hulɗa da yara, makarantu da masallatai. Idan an gyara rana, to dare zai gyaru da kansa. Tsaro cikakke yana zuwa ne da tsari, ilimi, aiki da kuma dogaro ga Allah. Sunana Ambassador Abdullahi Bakoji Adamu, mai sharhi kan harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. Shawarwari ne muka fito da su kamar yadda muka saba kawowa a lokaci-lokaci saboda yanayi na taɓarɓarewan tsaro da yake ta addaban al'ummar musamman arewacin Najeriya. Da farko, tsaro ya fara da ido ba bindiga ba, kamar yadda muka sani yawancin hare-hare ba sa faruwa kwatsam, ana ganin alamu tun da wuri, shi yasa muka ce daga ido yake farawa. Unguwa ya kamata ƙirƙiri ka'idar idan ka gani ka faɗa, duk abin da ka gani ka sanar. Motsi marar kyau da dare, tarurrukan sirri marasa ma'ana, canjin halayya kwatsam ga matasa. Idan aka gani a kai rahoto cikin natsuwa ba da faɗa ba. Sannan na biyu, matashi maras aiki barazana ce ba laifi ba. Muna kuskure idan muka ɗauki matashi a matsayin matsala. Matsalar ita ce rashin aikinsa. A haɗa tsaro da koyon sana'o'i, aikin sa kai, ƙananan tallafin kasuwanci, saboda matashin da ke da abin yi baya samun lokacin aikata laifi. Sai na uku, iyayen da ba sa tambaya suna haifar da matsala. Idan uba ko uwa ba su san inda ɗansu yake da wa yake hulɗa ba, abin da yake yi da waya, to sun riga sun kasa rawarsu da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu taka. Sannan tambaya a sani ba leƙen asiri ba ce, kulawa ce. Sai na huɗu, kada mu raina ƙarfin mata a tsaro. Mata suna ganin abin da maza ba sa gani a wasu lokuta, saboda haka a saka mata cikin kwamitin tsaro, a bayar da bayanai, lura da baƙi da sabbin mazauna. Unguwar da ta yi watsi da mata ta rage rabin tsaronta. Sai kuma na biyar, baƙo ba maƙi ba ne, amma ba a sakaci. Addini ya koyar da mu karɓar baƙi tabbas, amma hankali ya koyar da mu yi bincike a kansa. Duk sabon mazauni a san asali, a san sana'arsa, a san wanda ya kawo shi, wanda ba tsangwama ba ne, kariya ce. Sai kuma na shida, jita-jita makami ne na 'yan ta'adda. Labaran ƙarya suna tayar da hankali fiye da bindiga. Sannan ka'idar unguwa, kada a baza labari sai an tabbatar. Wanda ke yada jita-jita yana taimakon makiya ne ba tare da ya sani ba. Sannan na bakwai, addini da gyara zuciya ba don rura wuta ba. Duk addini ya zo ne don kare rayukan al'umma. Malamai su yi wa'azi kan haƙuri da doka, hana ɗaukar doka a hannu, tunatar da cewa jinin mutum abu ne mai tsarki. Addinin da bai hana tashin hankali ba, an yi amfani da shi ne ba daidai ba. Sannan na takwas, tsaro ba aikin dare kaɗai ba ne. Laifi yana girma da rana, amma yana fashewa cikin dare. Saboda haka a kula da tarbiyya da rana, hulɗa da yara, makarantu da masallatai. Idan an gyara rana, to dare zai gyaru da kansa. Na tara, shiru laifi ne. Wanda ya san gaskiya ya shiru ya taimaka wa laifi. Faɗar gaskiya cikin lokaci ceto ne ba cin amana ba. Na goma, wadda ina ga ya zama na ƙarshe, addu'a a tara da aiki, to zai ba da sakamako na tsaro na gaskiya. Saboda haka ba za mu bar komai ga addu'a kaɗai ba, kuma ba za mu yi aiki mu manta da Allah ba. Tsaro cikakke yana zuwa ne da tsari, ilimi, aiki da kuma dogaro ga Allah. Daga ƙarshen ƙarshe, mu sani unguwar da ta haɗa kai, ta kula da 'ya'yanta, ta faɗi gaskiya, ta girmama doka, ba ta zama mafakar 'yan ta'adda.